Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna daga nan tashar Kuta Hausa Zalla. Sunana Khadija Tabula Yahya, nake mana lale marhaban da fatan mun samu juna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba a cikin shirin, za mu tattauna mu kuma yi fashin baki akan batutuwa na labarai daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Muna tare da Baba Bash in Bash da ke kujerar fashin baki, kuma za mu dora kamar yadda aka saba. Baba Bash, marhaba.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci a cikin shirin Mu Tattauna. Dab da zan shigo zauren Arewa Rediyo, akwai tsohon kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Alhaji Sani Sa'idu Fago, ya ce a gaida masa ta Rasulu, yana jinjina mana. Kin ga waɗannan kalmomi irin wannan daga su ire-iren irin waɗannan hamshakan 'yan siyasa abu ne da mu kullum yakan ƙara gishiri a cikin miyar mu, mu dage mu ɗauka cewa abu nan da muke sadaukar da kai ne akan doron aikinmu na jarida kamar yadda tsarin mulki ya kallafa mana. Muna godiya ƙwarai da gaske da jin irin wannan kalmomi na jinjina masu ƙara ƙarfin gwiwa. Kwarai, ba don komai ba, ko ɗa ne yake yi kana sani ɗan alheri, sani ɗan arziki, ko uwa da take gaya wa ɗanta, to ɗan zai ji ƙarfin yin abin da ya fi abin da yake yi a yau da kullum. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin mu shiga wannan shiri, akwai saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin manyan masoyan wannan shiri, wato Aminu Bakaniki da ke bayan gidan Rediyo Kano, wanda ya yi rashin mahaifinsa. Ubangiji Allah jikan Alhaji Sani Katsina, Allah ya ba shi Aminu da 'yan uwan shi haƙurin jure wannan babban rashi. Jami'ar bata yau Talata gashi an tashi a cikin wani yanayi mai ni'ima, domin a daren jiya da misalin ƙarfe 9:30 an fara iska mai ƙarfi wadda ta zo da ruwa, ruwan da ya jika ƙasa, al'umma suka ji sauƙin zafin da yake damunsu. Abin zai baki mamaki, ba abu mamaki ba ne, dan abu ne daga Allah Subhanahu wata'ala. Ruwa kamar zai ɗauke cikin yan ƙanƙanin lokaci, sai gashi ruwa ya kai misalin ƙarfe 4 na asubahin daren jiya. Allah ya bamu damuna mai albarka. Kullum nakan tuna maganar
Faɗi ra'ayin.
Mai martaba marigayi Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero a sakonnin shi na sallah da kullum yake cewa Allah ya bamu zaman lafiya, Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ya bamu damuna mai albarka. To ni ma na kwaikwayi baba, ni ma na ce Ubangiji Allah ya bamu zaman lafiya da lafiyar kanta, kuma Ubangiji Allah ya bamu damuna mai albarka. Dije Mai Abbata, ga mu ga masu sauraro, me abbatin mu, me kika tanada a cikin batta taki a yau?
Kafin mu nausa mu shiga cikin fashin baki, akwai tunatarwa game da faduwar damuna ta bana. Kasan in aka shiga yanayi irin wannan, abubuwa da yawa ne suke coming to play, ya ake cewa?
Eh, wato suke ta bayyana.
Suke bayyana a lokaci guda, musamman ga abin da ya shafi muhalli, lafiya da sauransu. Na ji sanarwa a cikin labaranmu na ƙasa da na ƙetare da ya gabata ƙarfe 12 cewar hukumar kwashe shara ta buƙaci al'umma da suke sanar sheta lokacin da suke gabatar da aikin shara, aikin gayya, domin ta zo ta kawo ɗauki. Wannan mataki ne mai kyau kamar yadda shi shugaban hukumar ya buƙata. To amma yana da kyau al'umma su sani fa, a hannu da yawa an ce maganin ƙazamar miya.
Kwarai da gaske.
Makon da ya gabata, ƙarshen mako, na gida ana abin nan ya ake ce mishi?
Aikin gayya.
Ba aikin gayya ba, ranar da'a, Asabar ɗin ƙarshen mako.
Shekaran jiya waccan.
Shekaran jiya waccan. Na jiyo samari suna dukan tamola, ana ta sowa.
A kan tituna?
A'a, ban dai sani ba, daga gida na jiyo.
Eh, kunnen ki ya jiyo miki.
Eh, wannan abu ne wanda ya shafi matasa, dama suna buƙatar motsa jiki, ana buƙatar a ɗan warwasa, a ɗan yi nishaɗi, gabbai su motsa, jini ya gudana. To amma akwai inda ya kamata a ce.
Al'umma ta tattara gajiyarta kan abin da zai amfane ta.
Kwarai da gaske.
Sai ka ga kwatoci da magudanan ruwa Cunkus.
sun ciki. Eh, ba motsi.
A cikin lokuna, a cikin unguwanni, wanda idan ka kalla misali a ce Yanzu da a ce gwamnati ce ta turo da mota ta kwashi shara, ta ina motar za ta shiga layinku, ta shiga lokonku, ta bullo ta ƙofar gidanku, ta zaƙulo da gwalan kwatami ta kwashe?
Ruwan baya gudana. Tilin da lagedar wannan. Gaskiya ne.
Ga matasa nan yara, su ne ahalin gurin, muhallinsu ne, amfaninsu ne, ribarsu ce, asararsu ce kuma mawa idan muhalli ya gurɓace. To amma sai na rasa ina muka dosa mu, ba mu iya wannan abin da ake kiran, ba mu da al'adar community engagement, irin aikin sa kai ɗin nan.
Kokari a matakin al'umma ke.
Kokari na matakin al'umma.
Kwarai da gaske.
Gwamnati ita kadai misali ba za ta iya ba, kuma ba za ta iya ba din kamar wannan ba excuse ba ne, ba hujja ba ce cewar ba za ta iya ba, dan ya kamata ta iya din. Amma kuma ban san ba wace matashiya ba shi zai
A to ai an gama matashiya, saboda ai shi duk mutumin da ka nusar da shi akan abin da ya kamata yi. Yanzu idan kika duba, ai akwai waɗanda suke da zuciyar a irin wannan lokacin su yi amfani da wannan dama. Na sha faɗa a cikin wannan shirye-shiryen da muke gabatarwa. Za ki ga akwai waɗanda za ki ga sun zage, maimakon su riƙa sowa suna ihu suna abubuwan da ba haka ya kamata ya amfani da irin waɗannan lokutan ba. Ko waɗanda za ki same su sun zage, ba wani ne ba su kwandala ba, ba wani ne ce ku yi zan biya.
To ai gidajensu ne.
Eh, gidajensu ne.
Unguwarsu ne, yan unguwan ne, ahalin gurin ne.
Eh, kwarai da gaske.
To dan me sai an zo an biya kamar
A'a, amma dai duk da haka Eh, unguwa daɗi ne.
Unguwa daɗi gare ta?
A'a, ba ma maganin unguwa ba.
To.
Ai duk mutumin da ya zage abin da ya kamata ya, kamar yadda na faɗa ne, na ce ai shi yaba kyauta Duk mutumin da ya abin alheri, ka ce masa sannu ma mun gode, abu ne da zai ƙara ƙarfafa masa gwiwar gobe idan ya ga ire-iren irin wannan hoɓɓasan ya taso, sai sake zage damtse ɗin, sai wannan abin ya ƙara masa karsashi, ya ƙara masa kurjini, ya sa masa kyakkyawan niyyar yin wannan abu.
Tukuici.
Ai na gaya miki, kamar ɗa da uwa ne. Ka je ka yi ɗauko mata ruwa a famfo ne, ka je ka yi mata wani abu ne, ka ta aike ka kayo cefa ne, ta aike ka ka kai niƙa ne, ka je ka dawo ka yi wannan, ka yi wannan. Ko al'ada ta mata, ai za ki ji an ce sannu ɗan alheri.
Allah sarki, ɗan albarka.
Eh, sannu ɗan albarka.
Ka ina ma ina da biyar in baka.
Ina ma ina da biyar in baka. To wannan ya tuna mun.
Ka san yara na son biyar.
Eh, a'a, tsaya ki ji. A lokacin da muna ƙanana, ni ma wannan irin abin ya faru da ni. Kin san a lokacin da muna yara a ƙauye, duk wani abu na talla da ɗaya ke wa mahaifiyarsa, babu irin abin da ba ɗora mu a kaina ba. Wani nau'i na talla da ban yi ba da ina ƙarami. Akwai lokacin da ranar kasuwar garinmu idan aka yi, babanmu takan yi irin cincin ɗin nan. Idan aka zo aka ɗora mu aka yi lodin sa na shiga cikin kasuwa, kasuwa ce da Fulani suke zuwa riga, a zo a kawo, wannan ya kai wannan, wannan ya kai wannan. Idan aka yi mun lodin, idan na je, yadda kika san zubarwa nake in dawo. In na dawo ta riƙa sannu dan albarka, sannan matan gidan suna kai, ai dama in dai himma ce ba Malam Bashar Allah ya bashi wannan. To kin san ina ƙarami sai in ji wannan abun kaman gangi ake kaɗa.
Eh, an daɗa zuga ka.
Matan gida suna ziga ni, suna cewa ai in dai kasuwa ce, kai yaron nan abun a jikin shi.
Ga baba ma ta yi da kanta.
Ga babu mata, eh.
Eh.
Eh, wannan abin sai ya riƙa ƙara min da naje, sai in ma aka yi aka gama ga kasuwa, Sai in ce eh, an ɗaura na ƙwarai da gaske.
Sai ka ji kamar an ɗora ka a auniya.
Sai in ce to wai ko za a sake saka wani? Ta ce a'a, ai ba yadda ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wannan din ma nagode. To kin ga a matsayin ka na yaro,
Motivation, an karfafe ka.
Motivation ne, an karfafe ka. Kuma idan kika duba
To su matasan na yanzu ba a sa su ba ma. Bare a yi a karfafe su cewar sun yi abin ƙwarai.
To yanzu
Saboda yanzu misali, yanzu in ka shiga 'yan kwatas-kwatas ɗin nan da yaran yanzu, wani ma yanzu wani yaron in ka ce ɗau tsintsiya, gani zai yi ai gaba ɗaya ka riga ka cuce shi, gama da shi, ai ya za ka maishe shi mace, ai tsintsiya sai mace.
Eh, ballantana, ƙwarai da gaske.
Balantana ishara.
Eh, banda ma shara, yanzu kaman
Iya dara dara iya haba umma, yanzu kamar ya zan fita ƙofar gida yanzu a ce to share sura.
To amma kuma abin da zaki mamaki, yanzu ba ni yanzu na zana cewa lokacin da muna ƙanana ga irin abubuwan da muka yi. Babu abin da uwa, duk abin da uwa take yi na sayarwa ta ɗora tallakan nan nawa ya ɗauka, da yana da bakin magana zai ce babu bashi na shaida abin da kai. To amma yanzu 'ya'yanmu fa.
To ai da ka ce.
Eh, shine ai da kika yi magana cewa yanzu ba za a sa
misali ma kamar yanzu aikin gayya.
Wane ne zaka sa irin
Ita kanta aikin gayyar, akwai ɗan da yanzu shekara 15 ba zai ce maka ga aikin gayya ba, ga yadda yake.
Ba zai ce ma ga yadda yake.
Dan bai san shi ba.
Dan bai san shi ba.
Bai taɓa gani ana yi ba.
Bai taɓa gani ana yi
ba. To kaga ya zai replicating, ya zai kwaikwaya ko ya yi himmar azamar ya yi?
To ai wani yaron ma daga zaran ya dawo daga makaranta ya tuba uniform ɗinsa ya jefar. Sai dai mahaifiyar tasa ta duba ta ce wannan yaron bisa ga al'ada idan ka je ka dawo, maimakon ka linke kayanka sai kawai ka jefa kayan da kake so. Wani idan ya zara bal ɗin nan, idan ya shirma ya tafi, in dai cikinsa ya ɗauka.
Yi wani ma sai an nemo shi ici. To amma kenan matsalar ba ta yaran ba ne, ta waɗanda za su sa su ne, iyayen yanzu. Kaga kamar yadda muka ce, in ba a saka yaro ba, misali yaya zai yi? Saboda sai an sa yaro an ce yayi, an kuma cewa yayi, an kuma cewa yayi misali, sannan zai gane, oho, to ashe wannan abin da ake cewa nayi nayi ɗin nan aiki na ne. Sai ta kai jallin da yana gudun a tuna masa cewar yayi, saboda in an tuna masa an ce yayi, yana nufin kamar ya gaza kenan. It means ya kasa. Har ya girma ya shige abin ya shige shi, ya zama ɗaya daga cikin abubuwansa, aikace-aikacensa na yau da kullum, part of responsibility ɗinsa ne.
Na wani haƙƙi da ya
Na wani haƙƙi da ya rataya a wuyansa.
Kwarai da gaske.
Kuma sannan ba shi kama ga kamar wannan aikin sai muke ɗauka cewar ai kawai in lokacin damuna ya zo lokacin yinsa kenan. Muna mantawa cewar abu ne mai gudana, hidima ce mai gudana ta yau da gobe.
Lokuta lokuta.
Alal akalla duk bi monthly, ake ce bi monthly.
Kamar duk haka bayan
duk bayan mako 2 misali, bi weekly, bi weekly, duk bayan mako 2 misali, ko a ce sau 2 a wata ko sau 1 a wata, inda hidimomi da makaranta da waye da yawa. Amma in aka yi na gefen damunan nan shikenan. Yanzu in ka shiga yanzu ƙwaryar birni, ruwan nan da aka yi daga jiya zuwa yau, asubahin yau, sai ka ɗauka da ɗaya duniya dama can mu haka muke dandankirin ƙazamai ne. Tarin da gwalan kwata da leda, saboda ruwan yayi yawan da diya tun batso daga cikin kwata, daga cikin kwalbati da sauransu, abin bakin gani.
Kuma wasu abubuwan da suke faruwa, akwai abin da ake yin shi ya kama da gyara amma ba gyara bane, ɓanna ce.
To menene?
Za ki ga an tara shara a gida, wani yaron za a ce ɗauki kwandon sharan nan ka je ka zuba. Duk da ko waɗanda suke bi gida gida suna za a kwashe shara, su zo da kura kwashe shara, a ba su dan kuɗi 50 zuwa 100 su kwashe shara.
Na ji daɗi da ka zo wannan gabar.
Sai kai an waye gari da an ce yaron gida zo ka zubar da shara, in ya yarda ya tafi ya ɗauki shara, da ya je sai ya je inda ruwa ke gudana sai ya zuba ta a cikin kwata.
Yaron ba shi da laifi.
A ba wai laifi ake faɗa ba. Ai aka ce akwai abin da in yi kama da gyara yakan zama ɓanna.
To.
Su kuma wanda za su ce aje a zubar da shara ɗin nan, ai sai su tunanin a ina ake zuwa a zubar da sharan nan. Maimakon ka ba ɗan kai je ya zubar da shara, ya zubar ya zuba a kwata ta toshe ruwan da yake wucewa, a zo ruwan damuna ya zo. Kin san a duk wani season, a yanayi da ake samu kama ga zafi, bazara, sanyi da lokuta daban-daban, babu yanayi wanda yake firgita ɗan adam hankalin shi ya tashi irin lokacin damuna. Saboda lokacin damuna yakan zo da abubuwa da yawa, wasu illolin da suke faruwa da suke da alaka da floods, ire-iren ambaliyar ruwan nan da ake magana, magudanan ruwa suna nan a tushe, ruwa shi kuma ba a tare mai hanya.
A ba a tare.
In ma baka bar shi ka masa hanya, gara ma kai masa hanya da kanka, shi ruwan zai wa kanshi hanya ta duk inda ya ga dama ruwa zai bi. Cikin ga ire-iren irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne da ake ya kamata al'umma su riƙa la'akari. Lokacin damuna lokaci ne wanda yake da damuwa a wasu lokutan, Idan akwai ruwa, za ki ga in damuna ta kan kama, akwai lokacin da za ki ga ana zubar da ruwa, ana zazzaga ruwa kamar da bakin kwarya, kamar ba za a daina ba, har ma ka rika addu'a a cikin zuciyarka kana cewa Allah ta kai ta ruwan nan, saboda abubuwan da suke tattare da damuna. Sannan kuma ga hasashen yanayi da irin hukumomin nan kamar su NiMet ɗin nan suke, za ki ji an ce akwai alamun za a yi floods, za a yi ambaliyar ruwa a jihohi kaza, za a yi ambaliyar ruwa a birane kaza, a faɗi guraren ma a turo ne na hasashe. Duk da dai ba tabbas ba ne, Allah shi yake da tabbas ɗin waƙiya idan zai saukar. Wani mai hasashe baya da tabbas, duk da dai a doron ilimi ne ake irin waɗannan hasashe. To ai dan adam yakan shiga hali na gigita. Sannan kuma akwai matakan ɗauka. Yanzu idan misali damuna ta matso, kaga ana ta aikin gayya, ana ta yashe kwatoci, nakan yaba da ƙoƙarin da matasa suke. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, illa iyaka sai dai akwai wasu yanayi da kuma a cikin ƙoƙarin da ake, sai kiga wani gurin an yashe magudanan kuma an ɗauko dagwalon gabaki ɗaya an zubar da shara a tsakiyar main road ɗin da motoci suke wucewa. Wannan kuma sai ya jawo heavy traffic. Kiga cewa kuma ana wani dogon go-slow, abin ba daɗi, ga shara an jibge ta akan titi. Kamar yadda ita hukumar ma'aikatar tsaftace muhalli, ko wace ma'aikata ce kika ce wadda ce ana kiran su REMASAB ne?
REMASAB.
To ita wannan hukuma da take kula da kwashe shara ɗin nan, yayin da aka ce ana ayyukan nan, sai a je a sanar da ita wannan hukuma. Wani lokaci idan ka jibge shara akan titi, iska yakan sake ɗauko ta ya mata back to sender, ta zo kuma ta sake cushe kwatar. Ƙoƙarin da kuka yi amfani da energy ɗinku da kwanjinku da lokacinku, sai tashi sai tashi ana kawai.
Ya zama na kawai ba?
To wannan wasu abubuwa ne da ya kamata cewa a riƙa la'akari da kada a riƙa aikin baban giwa. Kayi abin da za a yaba, kayi abin da za a taimaki kai da kai, amma ta hanyar yanayin da aka gudanar da abin sai kuma ya defeating ɗin abin kai da kai.
Amma kuma akwai wata matsala wadda over time, yau da gobe ta sa kamar ana ganin ba komai ba ne. Yanzu a yadda tsarin tsara birane ike yanzu da unguwanni, da wuya ka je unguwa ka tarar, musamman sababbin unguwanni da ake kafawa suke kafuwa akan, da wuya ka je ka tarar an ware wani guri na musamman cewar nan shine gurin zuba shara, dumping site.
Gaskiya ne.
An sai da filaye rankata kaf, inda da akwai gurin da wani ma zai numfashi, shi ma sai an siya shi.
Kwarai da gaske, musamman awon igiya.
Har awon da ba na igiyar ba ma.
To har awon
Yanzu ka to shiga irin unguwannin nan, me ake ce musu, yan kwatas kwatas ɗin nan. Ina kake ganin guraren shara? Dole kamar yadda ruwan in bai samu guri ba ike wa kansa, ita ma shara a tilas take samu wa kanta guri.
Kwarai da gaske. To ai tafiya suke tare.
Duk inda mutane suke dole suna tafa da datti. Kuma dole za a samu wani tsari da za a dinga zubar da shara. In ba a yi masa tanadi ba zai yi kansa.
Zai yi kansa.
To kaga me kenan, ina gwangwanin nan da ake zuba shara? Ni da na kan gan shi a cikin birni.
Eh, ni na dan kwana biyu ban gan shi ba, ban san me ya faru ba.
Sai kududdufai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma kududdufai yanzu dubbi ake ana cike su.
Kwarai da gaske. Waɗansu ma da yawa yanzu idan ka ga wani kududdufin aka wato yi gini a kan shi aka cike shi, in ba kai wanda kila tsawon wani lokaci a baya lokacin da ka san akwai kududdufin, sai a tashi yaro a unguwa bai san da wannan kududdufin ba.
To dama kududdufan ne suke zama kamar saving grace, Wata matsera Ta al'umma unguwa suke zube sharar To kududdufan yanzu babu.
Eh, ƙwarai da gaske. Wata matsera. Zuba sharar su, ƙwarai da gaske. Daga ta katanga ma sai a ɗauko ɗan akwatin zuba shara a watsa.
Kuma yanzu kuma kowa a unguwa, mutane a unguwanni, magidanta, musamman magidanta, babu ruwan magidanta da shara. Magana ta gaskiya.
Ita kuma shara
Ina ake kai sharar in an kwashi shara datti daga gidan
Alhaji wane?
Ina ake kai ta bai sani ba.
Bai sani ba, ba ruwan shi.
Sai kuma kwata ta toshe, ruwa ya zo, kaga alhaji ya fito ya saka hannu alji ina ta muzura ina. Da Allah dubi.
Eh, da Allah dubi.
Kuma ashe share gidansa
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma in ma ka samu son zuciya shiga a cikin tunanin, sai ka ji mutum ya ce dama na ce wanda suke gida guri kaza
Su ne matsalar.
Su ne matsalar mu a cikin unguwar nan. Kai kuma idan aka zo aka same ka, kai ma matsalar kanka ne a cikin unguwar.
Kenan yanzu aikin KNUPDA ne tsara yadda waɗannan abubuwa za su kasance. To amma kuma an baro gini turin Tubali, yaya za Yaya za a yi a gyara wannan abu?
tubani. nan zane.
Mai gyaruwa ne?
Ai duk abin da kika sani an ce ba zai gyaru ba inda yana da alaka da wasu hukumomi da aka kafa wanda kila haƙƙinsu ne su kalli gyara da yake da nasaba da irin wannan ɗin. In an so a mai da hankali, ai babu wani abu wanda ba zai yi ban an so a yi, musamman idan yana da alaka da umarni irin na hukuma. Kuma abin da zai baka mamaki, na kan yi mamaki a cewa yau mutane sai hukuma ta zo ta tirsasa ka akan abin da ya shafi buƙatar ka, akan abin da ya shafi walwalarka, akan abin da ya shafi jin daɗin ka, kuma a ce wai kai da ƙarfin tuwo za a nuna maka a tsari irin na dokoki ga yadda kamata ka. Ni na ɗauka cewa kafin a ce kai gara kai ɗin, mai cewa kai ɗin idan kayan baya da wani baki da zai zo ya ce maka me yasa baka yi abu kaza ba, saboda kafin hukuma ta kawo maka ɗauki, in wata matsala ce sai ta riga ta cinye ka. Kuma in har aka ce an kai extent na matsayin da sai matsala ta baibaye ka sannan ka ɗaga murya ka ce wayyo Allah ka kawo maka ɗauki, baka taimaki kanka ba. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata mu akan kankin kanmu mai nazarin abin da ya kamata mu dace ya dace a yi da lokacin da ya dace a yi da dalilin alfanunsa, ba sai an samu wani abu da ya zo zama matsala ba sannan ka ga ido ya daina fata. Wannan ba hakan ya kamata.
Sannan kuma kamar zai yi kyau gwamnati ta buɗe wani tsari na sauƙaƙawa masu zuba hannun jari wanda za su shigo su taimaka mata akan wannan tsari na magance matsalar datti da shara a jihar Kano. Private investors. Akwai waɗanda wanda suke da tunanin yaya za a yi a kwashe bola, a ɗebi bola, juji ya zama wata kadara.
juji gaba Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda akwai 'yan tsiraru wanda zaka ga suna cikin wannan harkar sharar, sun shiga cikin tsarin yarjejeniya da gwamnati, to amma abin sai an yi kamar da jibin goshi ake kaiwa. Sannan akwai waɗanda suke so su zo su zuba kuɗin su, to amma enabling environment din, yanayi mai kyau da za a samu a ce an yi kasuwancin abin, an taimaki al'ummar jihar Kano, ya zamto birni kamar birni irin Kano ya ansa sunansa, wanda bako koyo ya shigo ba zai bata ba, kuma datti ba zai sa shi fargaba cewar anya ko in na shigo sai na yi taka tsantsan da shan ruwa ko sai na yi taka tsantsan da shiga kasuwa. Yanzu kalli kasuwanninmu, manyan kasuwanninmu.
A cikin kasuwar
har sai kana taraddadin ka ɗauki bakon kunya, misali wani daga wata uwa duniya ya zo, ka ce ka kai shi wata kasuwa saboda tsabar leda da datti da sauransu.
To, da kika yi magana kasuwa, yanzu misali ki ɗauki kasuwar Sabon Gari as a case study ya zama abin kafa hujja. Ba akwai flyover ba da ta fita wajen?
Haka.
In kika ba hanyar Bata, kasuwar Jambulo, Gadar sama.
gadar sama.
To kasan gadar sama yanzu haka idan kika je kasan gadar saman an akwai dalar gyaɗar shara tana nan jibgi. Ki dubi yanzu.
Ai na taɓa zuwa, wato gamdatakar inda na yi.
Eh, gaman ka ta.
Allah Ubangiji.
Eh, ko gamo kika yi?
Allah Ubangiji.
Allah saka sake wannan gamo.
Kai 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 kai.
Kasan kasuwar
wato wata leda ce an yi an abu.
Eh, na gane. Da Hausa kike, duk Bahaushe ya ji. A'a, ai wayo wayo din ta fassara mutane abin da kike so ki faɗa. Kuma abin da zai baki mamaki dama abin da yake a cikin kasuwa, a ci wannan, a sha wannan, a wurgo leda, a wurgo kwalba, a wurgo da abubuwa.
Da masu kwana a kasuwa, Sauransu.
masu kwana a cikin kasuwa. Eh, in kika je cikin kasuwar Sabon Gari inda nake faɗa kasan flyover din, akwai lokacin da muka sha magana ga hukumomi su lura da idan abubuwan da suke faruwa. Yanzu idan kika duba urban beautification policy na tsarin Ƙawata birane.
ƙawata birane.
Gwamnati tana da ambition, tana da buri, to amma akwai ƙananan abubuwa da ake mantawa waɗanda kuma suna da illa. Yanzu a ce an yi flyover, an yi gada, ƙasan nan ana wucewa. Titunan nan guda biyu yanzu idan kika duba na kasuwar Sabon Gari, ai ba su da faɗi hagun da dama kamar yadda ake tunani. In kika duba kuma ga irin masu kasa kaya akan titi, ga masu kashe-kashe ga hanya,
ga masu kashe-kashe, ga masu tafiya a ƙar, pedestrian.
Eh, pedestrians ga sunan.
Kaga ana murje hanya tsakanin mai mota da mai tafiyar ƙasa, da mai sahu, da mai tura kura, da mai keke, da mai babur.
da mai tafiyar ƙasa, ana Abun ba. Sannan kuma babban ne abun da yake ban takaici, ya kan titin da motoci suke bi, masu kekuna suke bi, masu babura suke bi, masu tafiyar ƙasa suke bi, kuma sai a cike wurin da shara.
Kuma ka san yanzu
A kashe kan titin da shara. Ni wannan abu ina kallon sa musu
kamar sata amsa. Yanzu kaga a cikin masu zuba hannun jari, kyautuwa ya a ce akwai wani
tsari, wani guri da
designated wani guri wanda aka kawwame kowace shiya, kowace kusurwa ta kasuwa, da safe da maraice akwai inda ake tara sharar, akwai kuma collector, akwai wanda shi Su aikin su kwashe ta.
masu kwashewa.
Ban sani ba ko da akwai wannan tsarin. Ka san mai kallo daga nesa
ya fi ganin cinta. To wannan kuma dai ko da akwai ko babu akwai dai, illa iyaka clarion call ne, wato wani gyara kayanka ne.
Baya taɓa zama sauke
Ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Da fatan dai hukumomi da abin da ya shafa tsakanin al'umma da community service ɗin da ake da ayyuka na bunƙasa al'umma ɗin, da kuma duk wani taimakon kai da za a yi wanda kuma za a tabbatar da ya taimaki kai da kai. Duk wani abu da za a yi, kamata ya mu kalle shi cewa za a ƙara ne akan ƙoƙarin da ake tsammanin mahukunta su yi. Magana abin da ake nufi da complementary role, a taka wata rawa wadda za ta iya zama kamar wani agaji ne aka ba gwamnati waɗanda suke da haƙoƙi a wasu fannonin daban-daban. Sannan su kuma mutane kada su yi amfani da wata dama su riƙa yi wa tsarin zagon ƙasa. Yanzu misali
Yawwa, wannan ma tana da kyau wannan gaba.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai kuwa, yadda za saboda in an yi ƙoƙari yanzu idan kika riga kika duba, za ki ga irin abun nan da ake cewa open defecation. Akwai lokuta
Yanzu wannan magana ta tsuguno saki babu kaidi, boli abin nan.
ba kaidi a tsakiyar titi, a kan shatale-tale.
Kasan da Wannan shatale-talen na Na 'yan kura.
Mun taɓa wannan magana. 'Yan kura?
Nan yadda ka san hayya.
Eh, kaman ban ɗakuna na fili.
Akwai gurare wanda aka ware da ake kiran su gidan wanka.
Public utilities da waɗannan. Kwarai da gaske akwai gidajen wanka.
Da Hausa haka ake ce musu gidan wanka.
Kwarai da gaske, Gidajen ƙwarai.
To amma in ka duba za ka ga cewar kamar abu biyu ne. Na farko, mutanen da ya kamata su dinga amfana da wannan abin ba su karɓi tsarin ba.
Musa, na je shagon.